Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tashoshi namu na Gidanmu Arewa, Dambe da Tauri TV da kuma 'Yan Mazan Jiya TV, to barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shiri ne da mukan zakulo muhimman batutuwa kuma mu gayyato muhimman mutane domin su yi fashin baki kuma su yi sharhi akan maudu'in da mukan tattauna. Yau kamar yadda kuke gani dai gani cikin garin Sokoto, kuma ina tare da shugaban ƙungiyar dambe ta jihar Sokoto, haka zalika shugaban ƙungiyar Young Traditional Boxers Association of Nigeria, wato Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto. Muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
To yau za mu tattauna akan abin da ya shafi ƙungiya da kuma kungiyoyi da kuma harkar dambe Najeriya da hanyoyin da ake bi a yi gyara. Ranka ya daɗe, kun shirya muhimmin zama ko in ce muhimmin taro. Zan ba ka yi bayani filla-filla, shin wannan taron da wannan ƙungiya ko in ce kungiyoyi naku za su yi, mi taron nan ya kunsa, mi aka son a cimma?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaika salam.
Mun kira ka ne domin muna da muhimman abubuwan da ya kamata mu haɗa ma mutane.
To.
Na ɗaya, a ƙarƙashin jagorancin Aminu Goje da kuma ni president da sauran masu gidajen dambe, mun kira wannan taro ne saboda wasu matsaloli da muka gani na faruwa ga wannan al'ada tamu.
Na'am.
Sadda duk ga abu ya ɗaukaka, yana son ci gaba, ana samun matsala, shi an shaida cewa wannan abin da muke yi an karɓe shi.
Ya samu karɓuwa wannan haka.
Don haka muna son mu gyara, mu tace, mu hidda abin da ba na ƙwarai ba, mu mai da na ƙwarai.
Na'am.
Dangane da wannan al'ada tamu ta dambe. Wannan zama da muka kira, mun kira shi ne domin muna son mu yi constitution guda, mu ɗunke matsalolin da a gare mu, wanda adda kure shiga ne, wanda bai kure ba shi ma ya san bai kure ba, domin mu yi tafiya ɗaya.
Na'am.
Don haka duk mai ƙungiyar dambe kamar waɗannan da zan lissafa da har wanda ban lissafa ba, muna gayyatar su Kano ranar Alhamis 24 ga watan 4.
Na'am. Na'am.
Za mu zauna matsayinmu na ƙungiyoyin dambe, za mu yi deliberation akan matsalolin da muka fuskanta, sannan mu samu hanyoyi da muka ganin za a bi a gyara.
Na'am.
Ranar Juma'a 25 ga wata, shugabannin ƙungiyoyi gaba ɗaya na Najeriya su ma za mu zauna da su, su zo mu da nasu input, mu zo da namu input, sai mu haɗa, sai a hidda mahita guda. Matsalolin da aka fuskanta mu gano inda sun ka hito da kuma mu gano hanyar gyara su. Don haka ina gayyatar chairman na Lagos, chairman na ƙungiyoyin dambe, Alhaji Aminu Goje, zai hallara a Kano ranar Alhamis.
Na'am.
Alhaji Idris Ɓamɓarewa shine chairman na Nasarawa a Maraban Nyanya.
Na'am.
Shi ma muna gayyata tai ranar Alhamis.
Na'am.
Alhaji Aminu Ɗan Auta, wanda shine chairman na gidan dambe na Katsina State, shi ma muna gayyata tai. Alhaji Ali Zuma shine chairman na garin Abuja a Daidai, shi ma muna gayyata shi. Muna gayyata chairman Bature Maye wanda ke Ɓaɓura, shi ma muna gayyata shi. Muna gayyata chairman na Mina,
Sha'aibu.
Sha'aibu Ado Soja, shi ma muna gayyata shi.
Ado Soja. Haka.
Muna gayyata chairman na Makwa, shi ma muna gayyata shi ranar Alhamis. Muna gayyata chairman na Ogere, Dan Malikin Argungu, shi ma muna gayyata ta ranar Alhamis ya zo wurin wannan mitin, saboda wannan mitin mai amfani ne.
Dan Malikin Argungu.
Muna gayyata chairman na nan Argungu a Kebbi State, Shi ma muna gayyatar shi ranar Alhamis ya zo ya haɗu ƙorafin shi, ya haɗu input ɗin shi, ya ba da shawarar da za a gyara. Sannan muna gayyatar chairman na Gawon Bature wadda take a nan Jigawa, shi ma yana ƙoƙari. To ga dama ta samu, kowa ya zo shi waɗe abin da ka damun shi, mu haɗu ya da damuwa kowane mu, sannan mu haɗu da za a yi a gyara wannan.
Gaskiya ne.
Idan muka yi mitin ranar Alhamis, za mu hidda namu input da possibility da modalities na yadda ya kamata a bi waɗannan abubuwan a gyara.
Gaskiya.
To ranar Juma'a idan Allah ya kai mu, Alhaji Tanko, daraktan magina, kai ne ciyaman na haɗaɗɗen ƙungiya wadda ta shahi Arewa, Kudu da Gurmaɗa. To muna gayyatar ka da kai da naka mutane. Muna gayyatar Yaya Kashi Ankari, shine ciyaman na Gurmaɗa na Najeriya, kai ma muna gayyatar ka da kai da mutanenka. Muna gayyatar Gambo na 'yan Kuzo, shine ciyaman na Jamus na Najeriya, kai ma muna gayyatar ka na Arewatawa. Alhaji Sarki Dan Isa, kai ma muna gayyatar ka ka zo domin wannan taro shina da muhimmanci, domin muna son mu solving problem. Alhaji Babangida Katukan Mafalwa, kai ma uba ne, kai ma shugaba ne, kai ma muna gayyatar ka. Kuna son wannan al'ada, kowane ku ya yi tsaye a kan cikinta, to kuma muna son ku zo mu zauna don mu gyara wannan al'ada.
Alhaji Zurmi.
Alhaji Sule Zurmi, kai ma uba ne. Alkali, kai ma uba ne. Duk wanda a official na Arewa da official na Kudu da official na Gurmaɗa is highly invited. Ranar Juma'a za mu zauna da ku da masu YouTube, kuma masu YouTube stakeholders ne. Don haka kai Al'amin da nan Sokoto da kai zani.
To Allah ya
So duk wani mai YouTube ya zo kuma mu haɗa muku matsalolin, kuma ku haɗa muna namu, ku haɗa muna hanyoyin da za a bi a gyara. Wannan taro mun kira shi ne domin akwai matsala. Idan baki na haɗuwa, to za a samu solution. Mutanen Najeriya da ƙasashen wajen Najeriya suna son wannan al'ada, suna son wannan abin da muke yi. Kuna taimakawa, mu ma muna taimakawa. To mu yi hanyoyin da za a yi su waɗannan yaran da ka damben su ma a taimake su.
Gaskiya ne. To, ciyaman, bari mu duba yar wannan yunkuri da kake cewa za ku yi. Kusan tuntuni aka kira gare ku da ku yi. Ku zo ku zauna ku yi tun ba ta ɓaci ba. Me yasa abin na ya ɗauki lokaci har yanzu a ce ba a yi wani zama na haɗin kai ko na hitowa da wasu tsare-tsare ko kuma wasu dokoki na ci gaban dambe ba sai yanzu?
Mun taɓa yi.
Bai yi tasiri ba ne?
Bai yi ba.
Me ya kawo?
Amma yanzu abin da ni ji daɗi, waɗanga matake-matake da waɗanga abubuwan da na taso, so mu duka kowa na da buƙatar sauraron wani, kowa na da buƙata don Allah ki dori. Kawai mu ne ka son mu yi, ko ƙungiyoyi ne ka son su yi, ko 'yan dambe ne ka son su yi. To yanzu wannan abin da ake yi, babu wanda abin bai shafa ba. Kuma idan muka ƙyale wannan abin ya ci gaba, to bis iznillahi za a samu matsala.
Gaskiya ne.
So we want mu zauna tare mu duka. A zamana na ina dambe for the past shekara 11, ba a taɓa irin wannan zaman ba, kuma ban taɓa ganin seriousness na kowa ga a taho a zaunan ba. Don haka muna gayyata kowa da kowa, wanda duk a wani stakeholder wanda bai iya tahowa, in akwai wata shawara da zai iya ba mu kahin mu haɗu wurin ko in muna wurin, Ko yana da wakili.
Ko yana da wakili. Kwarai da gaske.
To don Allah shi turo muna, saboda wannan zama shine nake tabbatar da za mu zauna zama na fahimta, mu fahimci juna, a gane matsalolin juna, kuma mu gyara don ta ta ɗaukaka.
Dama babban abin da ya rikita mutane a ciyaman shine matsayin ƙungiyar supporters ta ƙasa da matsayin ƙungiya kuma ta masu gidajen dambe ta ƙasa. Ana ganin wasu suna ayyukan wasu. Kusan a ce shine yana ɗaya daga cikin abin da me ya kawo wannan ita irin wannan takon?
Rashin ba mu fahimci juna ba, kowa bai gane role ne akan wani ba. So muna so mai harmonizing juna. That is why mu masu gidan dambe za mu zauna ranar Juma'a. Already su masu shugabanci na ƙungiyoyi sun sa zama, sun zauna, Suna da abin da za su haɗi. To muna son kowa ya zo. Mu mun ga kurara, su sun gani, wasu sun gani. To duk mai iya kawo abin da zai sa a ci gaba is highly welcome. Ina tabbatar maka in dai ba don sai ba, kuma babu wanda ya ƙarin kowa cikin mu. Abin da daidai shi za a yi. Wanda duk ya saba ga abin da za a yi, akwai matakan da za mu ɗauka. Akwai gwamnati ciki, akwai ƙungiya ciki, babu kuma akwai 'yan dambe a ciki. Don haka ina baka tabbaci wannan zaman da za a yi, za a samu ihilasi akan matsalolin da ka going on. Kuma bi izinin lahi za a gyara da yarda Allah, za a yi abin da mu za mu ji daɗi masu gidajen dambe, su ƙungiyoyi waɗanda ke shugabancin koyi su ma za su ga mun ba su nasu girma, su ma sun ba mu namu, su ma yaran ga da aka wahala ga da su, su ma kowa ya arshi nashi haƙi.
Kusan abin da mutane ko yaushe kake gani, don ina ganin kana ga karanta comment na mutane, musamman in an kai irin laihi, an kai hukunci da sauransu. Ana nuna shin waye ne ya kamata a ce yana da security? Shin ƙungiyar masu dambe ce ko kuma a'a ƙungiyar supporters? Ba ka ganin wannan ma wajen meeting din wannan zai iya zai iya zai iya zama abin da zai kawo abin da zai wace meeting ɗin nan.
Shina ɗaya daga cikin abin da bai zama kowa. Abin da muka ce, son ci gaba muke yi. Duk mu dukan ga da an ka inviting, kowa ci gaba yake so. Mu dai ba a dambe ba da mu ba, mu ne masu gidan dambe.
Gaskiya ne.
Kuma ba a dambe ba da yan kallo ba, don su ka supporting.
Ba a yi.
Sannan ba a dambe ba da yan dambe ba.
Gaskiya ne.
Sannan ku masu YouTube, ku na tallata dambe duniya, inda har Makka, America, Ingila za a yi kuɗi a ce a ba wani.
Haka. Ta gane shi. Gaskiya ne tabbas.
Inda har Makka, America, Ingila, Saudi Arabia za a kira wani a gaisa a yi mutunci. So kaga kuma kuna da major role to play.
Gaskiya ne.
Don haka kowane mu duka is a stakeholder.
Gaskiya ne.
Sannan in dai son aka yi ci gaba, babu abin da za mu taruwa mu huɗu, group huɗu ko uku, a ce mun kasa hidda abin da gaskiya, sai dai in son rai kawai.
To bari in dawo kan abin da ya shahe ku kafin a je wajen meeting din. Ana ganin kamar duk saura suna da haɗin kai, ku ɗaya na. Ko da an so a yi wani abu na ci gaba, ko da an zo an haɗa, to ƙungiya za ka ga ƙungiyoyi ku kuna haɗa tsakanin ku, duk an ka zauna an kai meeting ku ke lalata duk wani abu.
Wannan ya wuce.
Ni a tabbacin da zaka ba mutane ya wuce, tunda an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, dai abin ga bai tasiri.
Idan an ce za a yi gyara, idan ina baka assurance, ba a taɓa irin wannan ba.
Na'am.
Kuma bi izinin lahi wannan abin da kake magana ya kau. Babu wanda ya ƙarhin mu, babu wanda ya ƙarhin gwamnati, babu wanda ya ƙarhin doka.
Haka.
So za mu yi attaching wannan to the government saboda an yi recognizing ɗinmu.
Gaskiya ne.
Muna da damar mu ɗauki mataki akan kowa wanda ya ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Amma mu a muke gaya maka, wannan zaman da za a yi zai zama da mu, da ku, da 'yan kallo, da masu dambe, da uwayen makaɗan dambe, kowane mu za a bashi nashi haƙƙi.
Gaskiya ne.
Duk wanda ka taɓa haƙƙi nai, ga abin da doka ta tanada.
Gaskiya ne.
Babu wanda ya ƙarfin doka.
Kamar ita ɓangaren ma 'yan damben ga da ake magana. To ka lisa duk wayanda aka gayyata, shin su 'yan dambe ba su da nasu association, ba su da shugabanni su 'yan damben?
Su abin da ya sa su ne the lowest level cikinmu.
Na'am.
Suna masu ƙungiyar shugabanci ka ganin ba a kyautata mu ba. Su suka kwato mu haƙƙi.
Gaskiya ne.
Suna mu masu dambe muka son mu kwato mu haƙƙi.
Na'am.
Suna 'yan kallo ka son su kwato mu haƙƙi. So in ka lura duk wannan abin saboda su an kai shi.
Haka ne.
Because su ne subject matter.
Gaskiya ne. Su ne subject matters. Su ne.
Yanzu bari in baka misali.
Haka.
Baba Ɗan Moyi ga nan zaune.
Haka yake.
So Baba Ɗan Moyi shina Sakkwato gidan dambe na. Idan mun kai alƙawali da Baba Ɗan Moyi, ni saba ma Baba Ɗan Moyi, akwai channel inda Baba Ɗan Moyi zai ɗauka magana nan ya kai. Misali, ana iya cewa kada makiɗin da ya koma to a Sakkwato ya yi dan kiɗi sai Tambuwal ya ba Baba Ɗan Moyi haƙƙi ne.
Haka.
Ai wannan ci gaba ne.
Ci gaba ne.
Idan Baba Ɗan Moyi ya saba min, mun ka gami constitution ce. Ok, Baba Ɗan Moyi ya saba ma Tambuwal. To ku ƙungiyoyi da shugabanni da supporters, kowa shi ƙi Baba Ɗan Moyi sai sadda ya da ba Tambuwal haƙƙi ne. Ai wannan an yi daidai.
Wannan an san a ci gaba ne sosai.
Yanzu bari in baka misali. Ɗan dambe an shi kuɗi na sai ya gudu ya Kano. Ai wannan ya wuce yanzu.
Gaskiya ne.
Ok, Ɗan Liti, na ga wani gidanka, kada ka bari shi wani bi gidanka, ka kira 'yan sanda a kama shi domin ya anshi kuɗin Tambuwal ya tsere. Ɗan ina ne?
A ɗan Gurmaɗa ne. Kashi Ankari bai da iko, bai da dalili da zai challenging ɗin wannan abin. Ko shi zai yi supporting abin nan da ɗan Gurmaɗan na wa Tambuwal. Mu Gurmaɗa mun goyi ba ne, muna tare da shi. A je shi ba Tambuwal kuɗi ne ko kuma mi doka ta tanadi wanda ya kana to ai mishi. Yanzu ba ganin da in ayi ma ɗan dambe tara sai wani ya biya mai. To in ana biya musu, ya za a yi su gane sun yi kuri?
Ba su gane ba.
Akwai matakai. All we need is kawai duk mai son wannan al'ada to shi ba mu goyon ba. Ranar Alhamis, Juma'a, insha Allahu duk wata matsala wadda aka gani ta kau. Matsala kwaɗa mu masu gidan be ta kau. Matsala masu shugabancin gidan dambe ta kau. Saboda duk wanda za mu wannan mitin da shi, wanda ya san ciwon kai ne mai hali ne, ra'ayi ya kawo shi, kuma dattijo ne ya san abin da ya kamata. So in ka ji an ce za a taro a yi abu bai yi ba, to yaranta ne da son rai.
Gaskiya ne.
Amma wannan taro da za mu yi shi ya yi marking the beginning na farin cikin kowa. Farin cikin mu masu gidan dambe, farin cikin 'yan dambe, farin cikin makaɗan dambe, farin cikin kuku masu YouTube, farin cikin shugabannin ƙungiyoyi. Insha Allah.
To kamar yadda shi ya yi bayani, za a dai wannan taro ranar 24, ranar Alhamis 24 ga watan 4 shekara ta 2025 da kuma ranar Juma'a 25 ga wata, in ban yi kuskure ba.
Insha Allah.
Duka a nan garin Kano, amma dai har yanzu ba a bayyana venue ba.
Ba Venue.
To insha Allahu kafin a fara, kafin a yi wannan mitin, insha Allahu za mu gaya muku wuri da kuma lokutan da an kasa na shi yin wannan taro. A taƙaice cikin shi irin wayan ga abubuwa, abinda na hango ka hango cikin 'yan kwanakin nan shine wasu 'yan abubuwa da ke tasowa masu kan tsakanin ƙungiyar. Har yanzu babu wata ƙungiya da za ta iya zaunar da wanga ɓangare da wanga ɓangare ta ce ku bari su bari. Kowa yanzu hidda ƙungiya ta ya kai da kai ne da ya je ya kasura.
Shi ne sa nake son in gaya muku, duk mai ganin da shugabanci na ƙungiyoyi, da shugabanci na masu gidan dambe, da shugabanci na 'yan dambe yana taya daidai, to bai sa abin da kai ba. Dole na mu zanna a gyara wannan abin. Kuma in Allah so, ranar Alhamis da ranar Juma'a za a gare problem ɗinmu, za mu yi solving. Mu ba maƙiyan juna bane.
Ba makiya ba ne.
Al'adar mu guda, addinin mu guda, ra'ayin mu guda, gari guda muke, kowa dan uwan wani ne.
Ra'ayi.
So with that, insha Allah abubuwa za su tayi da ya kamata.
To muna fatan shi wannan zama da za a yi, Ubangiji Allah ya sa a cimma maslaha ta alheri. Za mu baro kan magana taro. Wani abu mai muhimmanci da ya shafe ka kai Mr. President da tambayoyi da aka yi ko the past, ko in ce wata guda da ya wuce, shine magana damben mota, damben mota, damben mota. Ka yi musu alkawari a tattaunawa da mun kai da kai ranar sallah cewa cikin sati 2 za a ci gaba. Me ya kawo tsaiko ba a ci gaba ba? Sannan wani mataki ake yanzu, saboda 'yan kallo masu yawan tambaya?
To.
Kafin mu rufe.
Kullun ni tashi sai wani ya kira, sai wani ya min magana, akwai wani ya cikin gidan dambe ya ce min ya magana damben mota. Maganar damben motar mai girma gwamnan jihar Sokoto yana matsayin semi-final. Akwai Alasan Garkuwan Bagon 'yan sanda daga Gwaranyo, akwai Junior Ramadan daga Bodinga, akwai Sha'aban daga Raba, sannan Shagon Kosilai daga Wamako. Waɗannan su ne semi-finalist. To a tanin mai zuwa, because za mu je mitin Alhamis, Juma'a, to Asabar, Lahadi, Litinin, kowane su zai zo Sokoto. Na ɗai, an hito azumi. Akwai damuwa ta azumi, ta ƙishirwa, akwai lack of training.
Babu training da ƙoshi.
Da kuma ƙoshi, saboda gasa matsala gare ta.
Gaskiya ne.
Yau sati 2 kenan, kowane su ina biye da shi, da Kosilaye da a nan tare da ni, da Alasan da Jino Ramadan da a Kano, da Sha'aban da Ababura, kowane su babu wanda bai dambe 10 ba.
Saboda haka kowa ya rige ni
So kowa ya rige ni fitness ɗin shi.
Wannan haka yake.
Ba za mu jira ba. Ranar Monday kowane ku ya dawo Sokoto. Mun zo mai magana, za a ci gaba da dambe, za a ƙare damben ga cikin wannan wata in Allah ya so. Babbar damuwar mu shine duk wanda muka son mu ƙare shi, idan bai biyo da ya kamata ba, babu za mu yi. Kowa ya sani Na yi alkawali cewa ba za mu ta yi sallah ba, za a yi ne, amma ba a yi kisa ba. An yi, ba a yi kisa ba.
Haka.
To muna fatan yanzu in ma ta kai ba a yi kisan ba, to za mu san matakan da muka ɗauka don akwai doka. Don haka duk mai buga dambe da Sha'aban da Jino Ramadan da Alasan, kowannen su ya dawo Sokoto ranar Litinin mai zuwa, which is Litinin nawa ga wata?
Alhamis muna 24, Juma'a 25, Asabar da 6, Lahadi 28.
Ranar 28 ga watan 4. Duk inda kake, ku masu gidajen dambe, wanda duk yaron mu wanda ka dambe ke wurin shi ya sako shi to ya dambe shi. Wannan yana ɗaya daga cikin ci gaba. Mota an kaza miliyan 9 da mashin da miliyan 1 da 500,000 da wasu kyaututtuka wanda Allah ba san inda za a yi ba. Komi mutum ka ji shi rabu da waɗannan yaran su ƙare dambensu. Kuma idan muka zo wurin wannan meeting, wannan point ɗin da ka kawo shi na ɗaya daga cikin one of our agenda wanda insha Allah za ku ji wanda za mu dealing da shi in that direction.
Alhamdulillah. Kamar yadda kai gayyata shi wannan damben mota, kusan in ce ga wanga lokaci mai buga babu wani abu wanda ya ɗauki hankalin mutane na kusa da na nesa irin wanga damben mota da ake Sokoto da dai sauransu. Idan ɗan wasan da ka gayyata ranar Monday bai taho ba, menene ni an matakin da
Wannan ba inda ya kamata in wannan magana.
Yanzu ba a kai wannan mataki ba. sai in mutum bai taho din.
Eh, a bari. Komi za mu yi, za mu mai ka'ida. Kuma ba za mu wuce ka'ida ba. Kowa ya san abin da ka'ida, kowa ya san abin da gaskiya. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ko yau Allah an shi rayuwata, na ba da wasiya motar nan ba ta bace, ta yan dambe ce. Kuma in ana son a taimake ni, a azama yan dambe motar nan a ba su abinsu.
A ba su abis.
Ban da sha'awa da motar nan, ban da sha'awa da mashin ɗin nan, ban da sha'awa da kuɗin su. Abinda a sha'awa ta shine in ga na cika alƙawalin da ni. Roƙo na Allah kada ka anshi rayuwata ba tare da na cika wanga alƙawalin da ni maka ba.
Jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Shamsu Kajiji mai kula da tashar Dambe da Tauri TV, sai Buhari, ni Alamin da na shirya na gabatar nake cewa ku huta lahiya. Yana da yawa.